Masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba muku batutuwa daban-daban da suka hada da hasashen yanayi, labarai da ke wakana Najeriya ko ma nahiyar Afirka har ma da wasu sassa na duniya idan muka samu lokaci. Muna kuma kawo muku shirye-shirye da suka hada da ra'ayin jama'a daga titi, tarbiyya a yau a kuma da kuma tarihi, wanda kuma a ƙarshe mukan karkare da tattaunawa da bakin da mukan gayyato masana ta fuskoki daban-daban, inda suke ilmantar da mu da faɗakarwa har ma wani lokaci su nishaɗantar da mu a cikin shirin namu da ke zuwa a dukkanin ranakun mako. Wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokin aiki
Yusuf Shehu Lukoro, da fatan jama'a mun wayi gari lafiya. Yanzu kuma lokaci ne za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin kallon yadda shirin namu zai kasance a wannan safiya. Malam Umar, da fatan an tashi lafiya.
To barka da To alhamdulillah, lafiya kalau, ya sanyi?
Ya hanya kuma? Alhamdulillah, ƙoƙari.
To mun gode Allah.
Ya iyali?
To alhamdulillah, masu kallon mu za mu ba ku haƙuri tare da neman gafara bisa ga wato jinkiri ko kuma matsalolin da aka samu na rashin kawo muku shirye-shiryen akan kari. Kuma yau da wuya mu samu daman kawo waɗannan ɓangarori da muka saba kawowa. A madadin haka za mu tafi kai tsaye zuwa rukuninmu na ƙarshe, wato tattaunawa da baƙo na musamman, wanda a yanzu haka mun karɓi baƙuncin a gogarma ne, matashi kuma shugaban ƙungiyar matasa ta Najeriya ma, sannan kuma ɗan gwagwarmaya wanda kuma ɗan kasuwa ne a lokaci guda, wasu ma na cewa ɗan siyasa ne, wato Sa'adu Mai Magani, wanda ina jin ba baƙonku ba ne ba, ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama a cikin wannan gida. To Mai Magani, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da warhaka.
Da fatan an iso lafiya.
To masha Allah.
Alhamdulillah ya yi.
To a yau maudu'in da za mu duba shine abin da ya shafi tsaro, matsalolin tsaro da kuma tsadar rayuwa a Najeriya. A kusan tare suke tafiya. Wani lokaci kamar ku da kuke shugabantan ƙungiyoyin matasa, wani irin haɗari ne kuke, ko da yake ka sha ma bayyana irin haɗurran da suke iya faruwa a ƙasa idan aka ƙyale matasa ba su da aikin yi, musamman nan birnin tarayya Abuja, yanda hukumomi ke ɗaukan matakai na rushe sana'o'i da matasa ke yi, wanda daga ƙarshe kuma abin sai ya kai ga abubuwan da ba a zata ba. Kana ganin kamar an fara samun sauƙi akan wannan ko kuwa?
To, masu saurari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba shakka dukkan al'ummar da ta ban matasa kara zube, to ta kafa kanta a cikin wata turba na rashin zama lafiya da kuma rashin kwanciyar hankali. Domin su matasan nan su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Muhimmin abu ga al'umma shine ya zama cewar matasanta sun zama matasa ne nagari, nagartattu, masu sanin abin da ya kamata. To matsalar da muka samu a arewacin Najeriya ko ma Najeriya, sai muka ɗauka cewar kowa nashi ne kawai nashi. Idan cikin al'umma a garuruwa ko a unguwanni za ka ga matasa sun taso, wasu gidajensu da tarbiyya, ko an samu akasi na rasuwan mahaifa ko dai wani akasi na rayuwa, amma sauran mutanen da suke rayuwa da su sai kaga sun yi ko in kula, sun ƙyale kowa nasu kawai suka sani. Sai yaran nan su kai wani zangon da sun gagari kowa, sun zama alloba a cikin al'umma. Sai kuma daga baya sai a kai ana tattauna wane ya zama kaza, wane ya zama kaza.
Ana
Wanda idan da tun farko an yi abin da ya dace na jawo shi wajen yauwa, an jawo su, an ba su ilimin da ya dace, ana ba su shawarwari, in suka filin yin sana'a a ce an ɗaura su kan wata sana'a da tallafin jari, ƙila da ba a samu kai a wannan yanayin ba.
Ihu bayan hari kenan.
Amma an ƙyale su yanda suka ga sun shiga cikin matasan da ba su dace ba, saboda akwai 'yan farautar suna nan wa'anda kullum neman suke su samu wani yaro wanda za su ɗora kan wata turba da suke buƙata.
Gaskiya ne.
Idan kuma aka ƙyale wa'annan matasan suka ci gaba da yin haka nan, to kai da kake ganin ka kafa naka akan turbar da ya dace, kai ma baka tsira ba.
Domin dole su rayu tare, dole su riƙa wasanni tare, dole su shigo a unguwanni tare. Wata rana abin da kake tunanin ga wa'ancan sai ka gan shi a gidanka.
Gaskiya. To.
To wannan matsalar ta haifar ma al'umma matsaloli masu yawa. Muhimmin abu ga iyaye da masu hannu da shuni da malamai, sai mun dawo cewar mun ɗauka cewar kamar tarbiyyar 'yan arewa ta da, wanda duka ake ɗauka ɗaɗa ne, amma ba ɗanka ba ne ba kawai ɗa. To ta haka ne idan Allah ya taimake mu za a samu sauƙin irin wa'annan abubuwan.
Na'am.
Kuma shi kanshi tsaron nan da kake gani, da tsaro da matsalolin da ke haddaban matasa tare suke.
Eh. Na'am.
Duk yanda za a yaki matsalar tsaro, idan ba an samu shawo kan matsalolin da ke cikin matasa ba, to ana tuƙa ne ana warwarewa.
To.
Domin matasan nan ake amfani da su idan aka kai hari, za ka iske yara ne matasa ake amfani da su. Idan su aka kai hari aka kashe, za ka iske yara ne matasa aka kashe.
To.
Saboda haka matsalolin dai har yanzu a cikin matasan suke.
Subhanallah. Eh, matasan ne.
Malam Umar.
To bari mu ɗauki abubuwan nan daki-daki, mu leƙa Katsina, asalin jihar ka, a gurguje mu ga irin matakan da gwamna Dikko Radda ya ɗauka, inda ma aka ɗauki matasan da dama aka ba su aikin tsaron, wanda kuma aka ce shi mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. Kai ka ga alamun an fara tunkarar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Katsina?
Alhamdulillah, gaskiyar lamari mai girma gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi taka rawar da ya kamata a ce kowane shugaba a matakin shugabancin shi ya taka. Domin wannan matakin da ya ɗauka na jawo matasan da suke cikin yankunan da ake wannan abin, aka ɗora su a kan ba su training da ba su kayan aiki da kuma biyan su wani abu in suka yi aikin. Dama dai wajibinsu ne su kare kawunansu. To sai aka ba su ƙarfin gwiwa, gwamnati ta ba su makamai kuma ta horar da su yadda za su tunkari irin wa'annan matsalolin. Kaga ƙara ma abin aka yi ƙarfi. Saboda haka ba shakka gwamnan Katsina ya yi abin da ya dace a kan fannin tsaro, da kuma sauran gwamnonin da abubuwan nan ya shafa sun ɗauki irin wannan salon nashi, da watakil an rage irin wa'annan hare-haren da ake kai ma al'umma ana kashe su. Don mu muna ganin kamar sauran gwamnonin ma duk da sun yi yunƙurin na kafa wata rundunar tsaro ta bai ɗaya na arewacin Najeriya, kamar ba su taka rawar da ya dace ba. Domin kamar jihohin da abubuwan nan suke addaba irin Sokoto, Zamfara, Kaduna, Neja, ya kamata a ce mu ga cewar sun yi wani hoɓɓasa ko kamar nashi ko ma fiye da nashi. To a ciki akwai wa'anda a lokacin da aka kaddamar da wannan hukumar tsaro ta zaman kanta da shi gwamna yayi, mun ga yadda wasu daga cikin gwamnonin suka anshi kwafin ɗin dokar da majalisar jihar Katsina ta zartar. Amma har yanzu shiru muke ji, ba mu ga sun yi wani abu ba da ya kamata a ce sun yi nuna kishi ko kuma hoɓɓasa akan wannan abu. Kuma tabbas rawar da ya taka ta rage abin, saboda a yanzu ba shakka al'umma ba za mu ce ba an magance, amma an samu raguwa. Saboda wa'anda suka fi illa a cikin abin, matakin wannan lalata tana faruwa a mataki uku. To mataki biyu ana yaƙarta.
To. Wanne mataki da wane mataki?
Da wa'anda ke cikin daji suna kawo hari, da masu kai masu labarin inda za su kai hari. Wa'annan matakin ana yaƙar su. To matakin da muke so mu ga yanzu cewar ita gwamnati ta ɗauki mataki ta hau a kai shine masu ɗaukan nauyinsu.
To.
Domin idan ba a taɓa masu ɗaukan nauyinsu ba, wa'anda ke dajin nan ana kashe su, su kuma suna ƙara tura wasu.
To amma an tabbatar da cewa akwai masu ɗaukar nauyinsu ɗin?
Ai ko a gaya mana ko ba a gaya mana, mun tabbatar da cewar akwai masu ɗaukan nauyinsu. Domin makaman da ake amfani da su ba a dajin ake yin su, kai su ake yi.
Lallai kuwa.
Idan ba masu ɗaukan nauyinsu, ta ina suke shigo dajin nan a yi amfani da su? Saboda haka sai mun ga gwamnati ta kamo irin wa'annan mutanen wa'anda muke zargin wasu ne daga cikin manya wa'anda suke da kima a idon mutane. Sai mun ga an kamo ire-iren su, an matsa su, an hukunta su a kan idon duniya, a gane su waye. To da haka ne za mu gane cewar an ɗauki salon da za a rusa wannan lalati. Amma matuƙar kashe su kawai ake yi ba a yi bincike ba, to akwai rina a kaba.
Amma kuma wasu suna ganin cewar tun da ya kafa wannan runduna ta tsaro sai kai ga kamar daga nan kamar an tsogalo su ne. Wasu suna ganin ma kamar bai shirya ba ne ya ƙirƙiri wannan rundunar tsaro, don ana ganin har yanzu jihar Katsina akwai yankunan da harkan kashe jama'a ne na ci gaba.
Eh to, shi salon yaƙi idan ka diba a duk inda ake yin shi ma kowane iri, duk lokacin da gwamnati za ta riƙa ƙauni akan wa'anda ake yaƙa, to su kuma ɓangaren da suke da rauni akan al'umma za su ci gaba da kai masa hari don a gane cewar su ma suna nan. Amma ba shakka gwamnan Katsina ya shirya yi wannan abin domin makaman da ya sau da motoci da mashina na shiga daji su za su iya nuna ma mutane cewar a shirye yake ya tunkari wannan matsalar tsaro. Kuma ni na yi imani da cewar kamar yadda ya rantse cewar in zai karar da kuɗin jihar Katsina akan matsalar tsaro, in Allah ya yarda sai ya yi nasara a kansu. Kuma mun tabbatar da insha Allahu wata rana za mu wayi gari mu ga cewar wannan matsalar tsaro ta zo ƙarshe in Allah ya yarda.
Ta mu kalli wannan kuskure da za mu ce jami'an tsaro suke yi, ba wannan karo ne na Tudun Biri za mu ce shine na farko ba. An yi ta samun irin waɗannan matsaloli sai a jingina kuskure cewa rashin sani ne. Kai ya ka kalli wannan hari na Tudun Biri, kuma menene fatan ku musamman a ƙungiyance?
A gaskiyar lamari, abin da yake faruwa a rundunar sojojin Najeriya, mu ba za mu iya amince da cewar kuskure ne ba kai tsaye suke yi. Ko dai ba a ɗauki wani salon yaƙi ba na wani ɓangare, to akwai wata manufa a cikin wasu mutanen da suke cikin wannan rundunar. Domin ba zai yiwu ba ka kai hari a kuskure kuma bayan wasu mintuttuka ana ƙoƙarin kwashe wa'annan gawawwakin mu ga ka dawo kana lugudan wuta a wurin, kuma duk akan kuskure. Idan aka kai ma 'yan bindiga hari, ba ƙoƙarin kashe gawawwaki suke ba a wannan lokacin.
Gudu
Guduwa suke yi. To sun dawo wa'annan su a gari, cikin gari, ƙauye, ba a daji ba, kuma suka zo suna kwashe gawawwakin nan, aka dawo aka kai wani harin kuma aka ce kuskure ne. Saboda haka kamar yadda gwamnatin tarayya da sauran al'umma suka yi alkawalin cewar za a bincika, to gaskiyar lamari muna da buƙatar bincike mai inganci, ba kuma irin binciken da aka saba yi a Najeriya ba na rufa-rufa. Idan wane yana da ƙarfi a ce an yi bincike amma ba wani sakamako, ko ba wata doka da ta yi aiki a kan shi a ce an bincika. Idan ka dibi irin wannan hare-haren, wurare da yawa an kai su, kamar Katsina tawa jiha ta an taɓa kaiwa, Maiduguri an kai da wasu wurare. Amma duk da kuskure ne, a baya kafin wannan irin wa'annan matsalolin su zo a arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya akwai yankunan da nan ne aka assasa su, nan suka samu asali, aka kuma ci gaba da yaƙarsu aka kai Allah ya ba da nasara aka magance su. To a wancan lokacin su sojojin Najeriya kuskure baya zuwa a ciki ne? Ko a wancan lokacin su wa'annan mutanen suna da sadda ake jiragen ke tafiya akwai na'urorin da yake gane wa'annan 'yan gari ne, mutane ne, wa'annan kuma 'yan ta'adda ne da ba a kai hari a wancan lokacin? Saboda haka akwai wani rufa-rufa wadda mu mun san cewar ko ba daɗe ko ba jima gaskiya za ta fito. Kuma in Allah ya yarda duk wani wanda ya haɗa wani abin da ba na gaskiya ba, ba zai kai ga nasara ba, za a kai ga ƙarshen shi. Amma tabbas akwai wata manufa a cikin wannan hare-haren da ake kai mamu da sunan kuskure.
Amma yanzu tunda an ɗauki matakin za a biya diya, watakila wannan zai iya sanyaya wa al'umma, musamman waɗanda suka rasa mutane da kuma dukiyoyinsu, zai iya sanyaya musu a rai.
Eh, ba shakka biyan diyyar zai ɗan rage raɗaɗi ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu, saboda akwai mutanen da a gidajensu gaba ɗaya an kashe kowa.
Eh, an ƙarar da.
Wani akwai magidancin da wani yaro ɗaya kawai ya tsira da shi sai shi, kuma yana da mata wajen ina ga guda uku ko biyu da yara da sauransu, duka an yi condemning ɗinsu sun mutu. To irin wannan komi za ka ba shi kam ba za ka hidda shi daga cikin wannan raɗaɗin damuwar da ya samu kai ne ba. Amma biyan diyar tana rage wani ɓangare na raɗaɗin da ke cikin zukatan mutane. Fatanmu dai kamar yadda aka ce za a yi amfani da ƙungiyoyin addini da malamai, mu ga cewar sun yi tsayin daka, abun bai zama kamar irin abin da ake cewa ta zo mu ji ta ba. An ce za a yi a ta jan lokaci har a ƙare, gwamnati wata ta zo, ita dama ba ita ba a lokacin ta aka yi ba, abin ya zama labarin shuni Ya zo ya wuce.
Shuni.
Mu ga an yi tsayin daka na ganin cewar an ce kwato ma mutanen na haƙƙin su, an kuma ba da haƙƙin akan wa'anda abin ya shafa, Ba kuma 'yan jari hujja ba su je su katantane.
Amma ba ka ganin cewar a ita ɓangaren rundunar sojin sama ta fito ta nuna alhininta, har kuma ta tura ɗaya daga cikin hafsoshinta ya ziyarci wannan gari kuma ya nuna alhini?
Dukansu ma sun ziyarta.
Yawa, da ɗaukan alkawari akan cewar za a yi bincike. Ba ka ganin cewar ita rundunar sojin a wannan matakin da take ƙoƙarin ɗauka ba zai iya gamsar da al'umma cewar da gasken take akan ɗaukan mataki?
A gaskiyar lamari, idan bayanan rundunar sojojin Najeriya ne akan wannan harin, to ƙara harzuka jama'a zai yi. Amma ita ɓangaren zartarwa na gwamnati, maganganun da suka yi su ya kwantar ma al'umma da zukata. Saboda maganganun da sojoji suka yi, na farko wani ya fito ya nuna cewar ma ba ma su suka yi ba. Wani kuma ya fito ya nuna cewar 'yan ta'adda sun saje da wa'annan mutanen. Amma suna iya gano 'yan ta'adda sun shiga cikin gari su kai hari, kuma shekara wajen nawa ake abin nan, ba su kasa gano, ba su taɓa kamo wasu mutane ba a cikin irin wa'annan garuruwan, sai a wannan lokacin da suka kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, kuma suka hito aka yi wannan furucin. Kaga idan ka ɗauki maganganun da suke hitowa daga ɓangaren rundunar sojojin Najeriya, maganganu ne wa'anda suke ƙara tunzura mutane. Amma ita ɓangaren gwamnati suna amfani da maganganu na hikima da ilimi da kwantar ma al'umma da zukata da ganin cewar an yi abin ya wuce cikin ruwan sanyi ba tare da an kai ruwa nesa ba. To wannan shine dama shugabanci. Amma ka yi ma al'umma ɓanna kuma ka hito ka nuna masu cewar ba ma kai kai ba, kaga ka ƙara tunzura su ne.
To a ƙarshe, kamar muna lokaci na ɗan hararen mu, mu kalli batun yunkurin ƙarin kuɗin man fetur da ake yi bayan ga shawarar nan na Bankin Duniya da ya ce lalle lalle ya kamata Najeriya ta ƙara farashin mai domin ya dace da sauran ƙasashen duniya, muddin da tana son ta haɓaka tattalin arzikinta. Ya ka kalli wannan, duk da dai na ga ana ta takun saƙa da ƙungiyar ƙwadago akan wannan batu?
Ai Malam Umar, a halin da talakawan Najeriya suke ciki a yanzu, wani daga wata ƙasa ya zo ya ce shi ne zai ba gwamnatin mu ta Najeriya shawara ta ɗauki mataki na ƙara ƙuntata mu talakan ƙasarta, kuma a ce ta ɗauka ta yi aiki da shi, to mu za mu ga cewar kusan sai dai su fito su nuna mamu cewar su ma da muke zaɓe a matsayin shugabanni, to akwai wa'anda su kuma ke zaɓar su, suke ɗora su su yi masa aiki. Shugabanninmu ba Najeriya suke ba kenan. In dai a Najeriya ake shugabancinmu, muke zaɓen wa'anda muke zaɓa su zama shugabanni, to bai dace ba in dai ba a ɗauki matakin sassauta mu talaka ba, a kuma ƙara ɗora mashi wani kunci da tsananin rayuwa, sabida tsadar rayuwa ta kai ƙololuwa a wannan ƙangin da ake ciki. Da aka cire wannan tallafi, har yanzu ba mu ga wani abin da wannan kuɗin na tallafin mai ba aka ce an amfanin mu al'ummar ƙasa da su. Idan ka ɗauki tallafin da gwamnatin tarayya ta ba da na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, ni a ra'ayina gaskiya kusan an tsokani ma talaka ne da kuma nuna ma duniya halin da talakan Najeriya yake ciki, shi a cikin tsanani yake. Yanda aka raba kayan abincin nan, kakkamance an kai ga ana raba gwangwani biyu uku na shinkafa a ba magidanci a matsayin wai an cire mai tallafin mai ya rage raɗaɗi. Idan kana kiwon kaji biyu ko uku a gidanka, ai kaji biyu ma gwangwani biyu ba zai ishe su ba a sati guda.
To ai wannan ana ganin ha'inci ne na waɗanda aka damƙa amanar a hannunsu.
Malam Umar, gaba ɗaya gwamnati tsarin da ta yi ba tsarin da ya kamata ba ne ba. In dai tallafa mamu take so ta yi, abin da za a yi amfani da shi a ba wasu gudunmuwa, to a saka shi a cikin man fetur, zai kai ga kowa da kowa ɗan ƙasar nan.
A dawo da tallafin kenan kake nufi?
To duk ma hanyar da za su bi, abin da suke nufi su ɗauka su ba mu ga hannu, su saka mu shi cikin mai.
Cikin mai kawai.
Shine kaɗai hanyar da zai kai ga
To ai an ce akwai wasu tsiraru da su kuma in aka sa kuɗin can su kuma.
Ai yanzu ya nuna mamu cewar idan da an ce wasu tsiraru ke amfanuwa, da aka cire tsirarin nan suka jiji a jikinsu koko 'yan ƙasa. Saboda haka dole mu san cewar tallafin man nan shine kaɗai hanyar da gudunmuwar gwamnati take kaiwa kan kowane ɗan ƙasa.
Yanzu dai ya nuna cewar talakawa su ma suna amfana da wannan tallafi.
Ai ya wuce, ai ba ko kaɗan ba, ba wata hanya Talakawa ke amfanuwa da gwamnati kai tsaye kamar ɓangaren man fetur. Domin ko ɓangaren lafiya da ake cewa, idan ka diba za ka iya zuwa asibiti na gwamnati ka iske ana yajin aiki a daidai lokacin da kake da marar lafiya, wanda ya zame maka wajibi ko mun rashin ƙarfin ka te inda ake aikin kuɗi. Amma ɓangaren man fetur ɗin nan, ko da ya zo ya yi ƙaranci ana saida, ai lokacin ne in yi karanci 'yan bumburutu suke saida mana lita 500, muke cewa ya kai ya kawo. To yanzu gwamnati a farashin gidan mai ne muke ba da wani wurin 700, wani wurin 650. To kuma an ce wannan tallafin da ba mu muke amfanuwa da shi ba, to ya za a yi mu gamsu da cewar ba mu ke amfanuwa?
Baka yadda dai wasu tsiraru ba ne?
Ai kawai ba wasu tsiraru, mu 'yan ƙasa ne ke amfanuwa. Wasu mutane ne da yake amfani da wannan damar don su kuntata mana, su haska mana wannan manufa. Amma mu yanzu idan mu ya waye, mun fahimci cewar inda aka dosa. In gwamnati na so ta yi mana abin da ya kamata, to ta rangwanta mana ta wajen man fetur. Shi kaɗai ne hanyar da zai kai kan kowa.
Ha, ba raba shinkafa ko?
A yi shinkafa wannan, ni wanda ma ya bani ita gaskiya sai da na ce ya je, na gode. Saboda abin da aka bani ni na ga ba zai iya in tunkari ma gidana da shi ba in ce.
Buhu nawa aka baka?
Ai Malam Umar, ba bincike.
To shi. To ina ga chairman, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Saboda ƙarancin lokaci, na so mu kalli yanayin ƙarshen shekara ɗin da yadda ake ƙoƙarin shiga sabuwar shekara, amma dai watakila sai nan gaba idan Allah ya baka iko ka sake dawowa mu duba waɗansu ɓangarori na dai da zai kawo walwala tsakanin matasa. To ina ga Likoro, ya kamata mu tattara mu fita daga wannan rukuni mu tafi rukuni na gaba, wato na sharhin jaridunmu, wanda shine shirin da zai zo wa masu kallonmu a daidai misalin ƙarfe 9. To masu kallonmu, duka-duka a iya ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi kenan da shugaban ƙungiyar matasa, wato Alhaji Sa'ad Umar Mai Magani, wanda muka duba matsalolin tsaro da kuma tsadar rayuwa a Najeriya. To a yanzu kuma idan kun shirya sai mu tsunduma mu tafi zuwa ga shirinmu na gaba, wato na sharhin jaridu, wanda za mu karanto muku wasu daga cikin kanun labaran da jaridun ƙasan nan daban-daban suka rawaito. Amma kafin haka mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.